اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan kun tuna a karatunmu na jiya, wato mun ga inda Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana wasu jerin mata waɗanda yake na kusa da mu ƙwarai da gaske. To waɗannan mata da Allah ya haramta, waɗanda ko dai aure ne ya kawo dangantakar kusa-kusa har auren ya zama haramun, ko kuma jini na dangantaka shine ya haramta wannan wato aure tsakaninsu. To ba wannan ne kaɗai ba, a cikin wannan da Allah ya hana ba a gane hikimar ba sai daga baya ƙwarai da gaske. Sai ‘yan kwanakin na aka gane hikimar da Allah ya hana mutum ya auri ƙanwarsa, ko ya auri yanshi, ko ya auri ‘yar ƙanan shi ko wanshi da sauransu. An gane cewar da haka ne ake maganin ciwo, ciwurwuta wanda yakan addabi wata zuriya a bayan duniya. Akan samu waɗansu Allah ya yi su iri-irin su gaba ɗaya gajeru ne. Saboda idan ana aure tsakaninsu kawai, to duk za ta haifan ‘ya'ya gajeru, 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 gajeru. Wasu kuma Allah ya yi su dogaye ne. In aka yi ta aure a cikin gida, cikin zuriyar, ‘ya'ya duka dogaye za a yi su. To sai aka ce ka fita daga cikin wannan zuriyar taka, an haramta maka wance da wance da wance da wance da wance. Saboda haka tafi wata zuriyar ka aura, sai a haɗa dogo da dogo da gajere ko gajeruwa, a haɗa dogo da gajeruwa ko gajeruwa da dogo, sai a haifi mutum mutawassi. Ko kuma akwai ciwo na jini kamar genotype. Waɗannan duka families ɗin duka suna da AS. Idan suka dingi aure tsakaninsu, za su haifi 'ya'ya masu S S S S S S. So da za a samu matsala ƙwarai da gaske a cikin wannan zuri'ar. To idan ya fita daga cikin wannan zuri'ar tasu da Allah ya haramta ta kusa da aure ko ta kusa da jini, to sai a samu wato an yamutsa an jini iri biyu, da AS da AA, ko da AS da AA da AA, ko da AA da SA, da AS da AA, sai a haifi yara masu lafiya ko AA ko AS. Kun gane? To wannan haramtawar da Allah ya yi ya taimaka ƙwarai-ƙwarai da gaske wajen mene? Wajen kasancewar an samu ragowar irin wannan jina ne daban. A waɗansu ƙasashe kamar Syria na sani, an hana ma wani ya auri ‘yar uwarsa ko da halacci ya aure ta, ko da first cousins ne su aure tsakaninsu, an haramta. Dole ka fita daga wannan zuri'ar taku, ka je ka auri wata mata, ko daga kabilar ku ka je wata kabila ka yi aure, saboda irin an samu haka sai a samu kusan wato a anguwa kowa gajere ne a gari, kowa samu duka anguwa gaba ɗaya kowa SS ne yana da wannan ciwon. Saboda haka sai aka ce to a daina auren kusa, a daina auren zumunta, a daina auren dangi, a irin wanda ma waɗanda Allah ya halatta ɗin gaba ɗaya. Wannan hikima ce babba wadda Allah ya mana, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? Saboda haka mu gode ma Allah bisa ga wannan abu da ya mana. To za mu ci gaba yau insha Allah ta'ala akan aya ta 25. Ko? Ci gaba malam. A'a, aya ta 24 za mu tashi. Wal muhsanat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce daga cikin abin da aka haramta muku ku aura kuma akwai mata, wal muhsanat, wa hurrimat alaykum wal muhsanat. Allah ya haramta ma mutum ya auri matar wani. Tana aure a gidan wani, ka ganta ta wuce, ka ce wacce matar wa, wacce wace ce? Na ce ai matar wani ne. Ce yanzu wane shine yake auren wannan matar mai kyau? Bai dole in aure ta kawai. Ka je ka neme ta a ɗaura muku aure alhali tana da miji, don kana da ƙarfi ko kana da dukiya. To Allah ya hana, Allah ya haramta ma duk kowane mutum ya auri mace wadda take da miji. Musulma ce wannan matar, ko Kirista ce, ko ba Yahudiya ce, an haramta maka. Dama waɗannan su ne waɗanda Allah ya halatta wa musulmi ya aura. Allah bai halatta wa musulmi ya auri ba magujiya ba, ko arniya wadda ba ta da addini, ko ba majusiya mai bautar wuta, ko ba Indiya mai bautar maciji ko biri ko giwa ko saniya. Allah ya haramta maka. Ko Chinese, duka arna ne. China mafi yawancinsu duka suna bautar gumaka ne gaba ɗayansu. Saboda haka duka wurin waɗannan matan an haramta ma ka aura balle zina. Saboda haka abin ya yi tsanani ƙwarai da gaske. Sa wanda ya je yana neman mata arna yana zina da su, maguzawa na zina da su, to laifinsa linkin ba linkin ne. Ga laifin dama can an haramta masa auren mushrika, kuma sannan kuma ga laifi wani sabo na zina. Saboda haka musulmi ba a san shi da kazanta ba ƙwarai da gaske. Musulmi ya tsaya inda aka ce mishi tsaya. Wal musanati min wa minan nisa, Allah ya haramta a auri matan da suke da wato suke da mazaje daga cikin mata ko waɗanne iri. An tanki hunna qabla mafariqati azwajihinna. Wato bai halatta ka auri mace tana da miji har sai lokacin da aurenta tukunna ya mutu, kuma ba kai zaka ba da kuɗi ba ta kashe auren. Kar ka bata kuɗi ka ce ki kashe auren, kai shi kotu ka ce ba ka san auren, ko nawa ne zan biya a ɗaura auren. Wannan haramun ne. Ba ma wannan ba aka haramta mana. A wani abokinka ko wani makwabcinka yana neman wata yarinya, ya yi nisa yana neman ta, sai kai ka je kai ma ka shiga ce za ka neme ta da aure. Bai halatta ka shiga cikin neman auren ɗan uwanka musulmi wanda an kusa bashi, ka je ka nuna kuɗi face-face a ɗauki matan nan a baka, yarinyar nan a baka. Bai halatta. So da yawa haka na faruwa a garuruwanmu. In ba kuma ta ba, kwanan nan wani abu ya faru a nan Kefi, inda aka taya ta labarin a cikin rediyo na VOA, inda an ɗaura auren wani da wata, sai aka gane cewa wannan yaron yana da ciwon HIV, bai bayyana ba. Sai iyayen suka ce a'a, sun fasa auren. Ba ma sun fara ba, shari'a ta ce auren ya ɓaci gaba ɗaya. Domin duk wanda ya ɓoye wata nakasa tashi, daga baya aka sani auren ya mutu, ko da an ɗaura auren, auren ya lalace. To amma saboda yana da, ina jin iyayen na da kuɗi, aka ta kashe kuɗi har ya ɗauke yarinyar nan ya tafi da ta wani gari, ya je ya zauna da ita har ta haihu. To ana ta shari'ar har yanzu a kotu ba a gama ba. To irin wannan auren na ƙarfin tsiya, a fi uba uban ya ƙarfi a aure da ƙarfin tsiya, wannan duka Allah ya haramta. Domin Allah ya gaya mana cewa kamar za mu gani nan gaba, fankihuhunna bi idni ahlihinna. Kada ku kuskura ku auri mace sai da izinin iyayenta, waliyanta. To an zo an nuna maka fin ƙarfi, an tafi da ita, ka je kotu ba abin da aka yi, ka je wurin police ba abin da aka yi, sai ka bar ma Allah. Subhanallah. Aw ma malakat aymanukunna. Ay ma malakat aymanukum min al-ima'i bisabi. Sannan naka kuma Allah subhanahu ta'ala ya halatta muku ƴaƴa amin mata bayi wanda aka tafi yaƙi na musulunci a ƙarƙashin shugaba na musulunci aka yi yaƙi, ba irin yaƙin Boko Haram ba. ‘Yan Boko Haram ba al'umma ba ce ta musulmi, ba su ba ne, domin musulmi bai kashe musulmi, musulmi bai yaƙan musulmi, amma su suna yaƙan musulmi. Mutanen Maiduguri kusan dukkansu musulmi ne, ‘yan kaɗan ne baƙi ne kai ba musulmi ba, amma suna yaƙar su, ‘yan uwansu suke, ‘ya'yan suke yaƙan iyayensu da danginsu da ƙannansu da yayyansu, su kwashe musu ‘ya'ya mata, su kwashe musu dukiyoyinsu, su ƙona musu gidajensu da sunan addini. Wani irin addini ne wannan? Ba musulunci ba ne wannan. To Allah ya halatta ma wanda yake neman aure, to shikenan bai samu ba, an halatta masa cewa wato ya aure baiwa, kamar yadda za mu gani a ayoyin gaba insha Allah ta'ala. To wannan musulunci ya halatta mana idan an tafi an samo mata ku yangu, an gane ko, wato a take su, kamar wato min al-ima'i bisabi falakum matahunna wa in kana lahunna azwajin fi daril harb. Nan ba an hana mu a nan a garin mu, an hana mu mu auri mata masu miji ba. To an tafi an yaƙi an samo bayi maza da mata, to ko matan na da mazaje a wancan garin, har yanzu wannan yaƙin da aka yi aka ciyo su suka zama ganima, aka baro aka ɗauko su daga garin Darul Harb aka kawo su Darul Islam, ya kashe wannan auren. Amma akwai maniyi ko jinin waɗancan mazajen a cikin jikinsu, don haka dole sai sun yi istibra'i tukuna sannan a take su. Istibra'i kuma wato shine tsarki ɗaya. Ko yanzu ne mutum yana neman wata mata, sai shaidan ya shiga tsakaninsu, sai suka aika aika. To wannan aika aikan idan ba ta hanawa su yi aure nan gaba, amma da sharaɗin ta yi istibra'i, shine ta yi tsarki ɗaya, jinin haila ya zo mata, ta yi wankan haila. To bayan ta gama wankan haila sai a ɗaura masa aure. In ba yi haka ba aka ɗaura aure da ruwan zinan da suka yi, to duk 'ya'yan da aka haifa 'ya'yan zina ne, babu gado tsakaninsu da ubansu, amma akwai gado tsakaninsu da uwarsu. To irin wannan auren ya yi yawa tsakanin musulmi na wannan ƙasar, ya yi yawa tsakanin samari da 'yan mata, ko tsakanin jawarawa da jawarawa, ya yi yawa. Idan suna baka labarin, labarin ba daɗi. Sannan mazaje sun zama ba su da kirki, kamar su yadda matan suka zama ba su da kirki. Kowa ya zo neman aure sai ya gwangwasa ƙofa tukunan, an buɗe mashi shiga nan, in ya samu abin da yake so ya zauna, in ya samu abin da bai so ya gafara ba da waje, ya yi ɓanna ya tafi. Shi sa muka ce kada wata yarinya da aka sa mata rana aka biya sadaki ba ɗaura aure ba, ta yadda wannan yaron ya zo ya tafi da ita wata anguwa ko wani yawo, la ya juz, balle ya kwanta da ita. Dan malamai suna ce a to tunda an ba ta sadaki ai ta halatta, matar ce, sai an ɗaura aure. Akwai abin da ake mishi urf. Urf ɗin nan shine mu a ƙasar mu sai an ɗaura aure sannan aka yi aure. Ko da yake a shari'a an ba da sadaki a gaban waliyai, a gaban shaidoji guda biyu ko sama da haka, wanda suka kawo kuɗin dukiyar aure, aure ya ƙullu. To amma kuma akwai wani urf da muke yi wanda yake musulunci bai hana shi ba, shine a sa ranar ɗaurin aure. An gane ko? So daga sai an ɗaura aure tukuna an kai maka gida sannan ta zama. Mafi yawa abin da ke kashe aure tsakanin samari idan an yi aure da 'yan mata an yi aure, ana kusantar juna da auren kafin a ɗaura auren. Saboda ka sai shi ya ce a ai wannan ba ta da komai wannan. Domin duk mutumin da ya nemi mace ta yadda da shi, dama can mazinaciya ce. Duk namijin da ya neme ki da zina, to mazinaci ne. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan.
Mazinaci baya zina da kowace irin mace sai mazinaciya ko kuma arna. Su dama zina ba haram ba ne wurin su. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. An gane ko? Ba'dal istibra'i, bayan sun yi istibra'i wa dukhuli fil islam, kuma sun shiga musulunci, illa kitabiyat, sai dai idan waɗannan bayan da aka kamo dama Yahudi ne ko nasara. Amma idan arna ne aka kamo su, maguzawa, to ba ko da bayinka ne, haramun ne ka take su sai sun shiga addinin musulunci. A kowane hali ne Allah ya haramta wa musulmi ya taki arniya, a kowane ne, ko da zunubi ne ko da laifi ne, Allah ya haramta maka. Kuma da aure ma Allah ya haramta maka. Allah ce kitabullah, wannan magana wato doka ce daga Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Ai kataba zalika, Allah shine sa wannan dokar, su daga ba wanda ya isa ya karya ta. Kuma kitabullah alaikum, wannan doka ce wadda Allah ya ɗora kan musulmi cewa kada mu kuskura mai haka. Wa halala lakum ma wara'a zalik wa uhilla lakum ma wara'a zalik. To da bayan wannan duk wata mata wadda ba mahaifiyarka ba, ba ƙanwarka ba, ba ‘yarka ba, ba surukarka ba, ba gwaggonka ba, ba innarka ba, ba ‘ya'yanta ba, ba kakarka ba, ba matar wani ba, ba arniya ba ko mushrika, Allah ya haramta, Allah ya halatta maka sauran. So wanda aka ban maka halas sun fi yawa, sun fi yawa. To dan me zaka je ka nemi ɗan kaɗan da aka haramta maka? Kuma an haramta maka ne saboda amfanin kanka da amfanin al'umma baki ɗaya, da lafiyar kanka da lafiyar al'umma baki ɗaya. Domin Allah shi ya san abin da zai faru an jima da nan gaba, shi ya shirya wannan abin ya faru. Idan mace mai SS ta haɗa wurin mutumin da yake da AS, za su haifi da SS, wanda yake ana kiran shi mai kwaikwayo, a sikla kenan, mai laulayin da bai warkewa har abadan abada. Har yanzu ba maganin sickle cell, babu. A haifi yaron, tun daga ran da aka haife shi ya zai fara wahala har ya mutu. Iyaye suna cikin wahala da kula da shi har ya mutu. To don mi ga maganin cewa kar a yi auren, ka ce dole sai an yi auren? Shi sanya duk wanda ya zo neman ‘yarka, ka yaba da hankalinsa da addinin shi, kafin a ci gaba a shaƙu, ka ce a je a yi genotype test. Wannan halas ne, saboda aure akwai kufu'a, akwai cancanta. Wane ya cancanta ya auri ‘yata ta a ilimance da wayince da lafiyance da matsayance, ya isa ya aura? Eh, ya isa. To shi kenan, to a duba lafiyar jinin shi, ya isa a lafiyance, a je a auna. In an same shi yana da hepatitis, akwai magani a bashi ya warke. In an same shi yana da HIV AIDS, aure babu shi don ba maganin HIV AIDS. In an same shi da abin nan, yana da sickle cell fiye da jinin mafi yawa jikinsa, ita ma tana da shi, kada hada wannan auren. Ai haƙuri, a tafi kowa Allah ya gama shi da wadda ta dace da shi. Wannan shine addinin musulunci, ba shi shigi ba ne. So haka malamai kamata ya duk auren da za a ɗaura, malami ya ce a bani result na test. In babu, kace da ba zan ɗaura ba. Domin idan sun tafi wani masallacin an ce ina babu, sai su zo wani masallacin sai a ɗaura musu, alhali an kai su mahallaka ne. So da yawa sai uban ya gudu ya bar uwar da 'ya'yan ta bara kan titi.
Wani kuma na bugi yake yi, ba na gaskiya ba ne.
Na?
Wani na bugi yake yi, sai ce zai je nashi, ita ta je ta yi nata.
Yawa, kamata ya kuma su masallatai suna da asibitocin da suka amince da su. In an zo ku ce ku je wajen Dr. Wane ya gwada ku, ya aiko mana result ɗin, sannan mu daura muku aure. Duk ya halatta. Ko kuma su iyaye su tabbatar da cewar ga likitan da suka amince da shi ya yi wannan binciken.
Sannan haramun ne akan ma'aikatan kiwon lafiya su ba da certificate na mara lafiya su ce yana da lafiya. Haramun ne. Kamar yadda ke haramun ne kuma mai lafiya su ce bai da lafiya. Domin idan mutum yana neman auren suka je wajen likita guda ɗaya, ɗaya sai ɗauka kuɗi ce to abin da Allah ka ce bai da lafiya yana da HIV AIDS, nawa zan biya? Ko ba haka ba ne? Haka ne. Wa uhilla lakum ma wara'a zalik. Allah ya halatta muku abin da ba waɗannan matan ba da aka zayyana wanda yake haramun ne an tabtagu bi amwalikum. Kuma an halatta muku wanda yake da kuɗi, yake da kuɗi na biyan sadaki da kuma kama hayar gida ko sayan gida ko gina gida da kuma cefane, zai iya cefane. Don Allah sai Allah ce an tabtagu atatlabun nisaa bi amwalikum, ku neme su da dukiyoyinku. Shi kana da dukiya zaka yi aure. Aure ba kyauta ba ne, sai da dukiya ake yin sa. To ku yi, ku nema, ku ba da bi sadaqin fi zawaj, ku ba da sadaki sannan a daura muku aure. Aw thamanin fil bai'i, ko kuma ba ku da kuɗi amma kuna da kuɗin sayan baiwa, to ku sai baiwa wanda za ku riƙa, wato wadda hannunka na dama ya mallaka, za ka iya biyan buƙatar sha'awarka da su. Allah ce sannan kuma summa bil bai muhsinina, ku aure su saboda mene? Kada ku aure su auren ɓoye, nikahu sir, kada ku aura. Duk wanda ya ce ma wata mata a ɗaura mana aure amma wallahi ban so a sani, to ƙarya yake yi, ƙarya yake. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ji ana ji ya ji ƙarar ganga, sai ce hadha nikahun, wancan wannan kiɗa ganga da na ji na aure ne, gairu sifah, ba kuma ainihin na zina ba ne, wala nikah sirr, ba kuma auren asarce ba ne, domin gashi an bayyana an yi auren. Don haka ana son a bayyana aure a talabishin ne, a aura, a abin nan, auren ɗaurin katin ɗaurin aure ne, hotunan ɗaurin aure ne, an ba kafin a ɗaura auren ba, wannan premarital da ake ce mishi pre-marriage ne ko premarital ma hotuna da ake yi, wannan haramun ne mutlaqan. Yadda ake hotunan nan bai da babu kyau, dan za ta fito a cikin siffa ta amarya ko ba aure ba, kuma ta fito ta bayyana duk ƙawarta da siffarta gaba ɗaya, har ma wani lokaci ya rungume ta ko ɗora hannun shi akan ta ko ɗora hannun shi akan ta, wanda Allah bai halatta wannan ba. Kafin Allah ya halatta aka yi wannan. Shi sa irin wannan auren baya daɗewa. A zo a kashe kuɗi masu yawa a ɗaura aure irin wannan, a nuna isa da kambama da sauransu, sai a zo auren baya daɗewa. Saboda auren 'yan gata ne, bai san komai ba na riƙe ainihin gida. Wani arne yake ban labari, ya ce baban shi yana da ɗa, sai babban ɗan shi sai ya ce yana so ya aure, ya ce a ba ƙarya kake, baka so ka aure. Ya ce wallahi baba yana son ya aure. Ya ce to shikenan zo mu je. Sai ya tafi da shi inda suke kiwon alade. Sai ce ɗauki alade guda ɗaya na baka. Sai samu alade mai kyau sai ɗauka a cito. Kada ka yadda ya shiga cikin tabo-tabo, kada ka yadda ya datti irin maman shi da baban shi. Shikenan sai ya kama shi ya wanke shi. Da ya shiga ɗaki sai alade sai je cikin kwatami sai ya kwanta. Ya ce na dawo na gan shi da datti ba magana aure. Yana zaune cikin ɗaki sai fito, ina alade shi? Ya ce aya yana bayan ɗaki, sai ya sami shi kwanci cikin tabo-tabo. Sai ya kamo shi ya wanke shi. Da ƙarshe ya ce shi wallahi ni na gaji da wannan abin nan, wannan hidima. In wanke ka, ka shiga ka koma ban abin nan. Baban ya shigo ce aka ce kai akwai wahala fa. Ya ce me ya faru? Ya ce ai sai in wanke shi sau 10 rana ɗaya sai ya koma cikin tabo-tabo. Shi bai da hankali ne wannan aladen. Ya ce to haka mata take.
Ka bata abinci, ka bata zane, ka bata riga, ka bata lafiya. In kana gama wannan a ce ma ga wannan, kana gama wannan a ce ma ga wannan, kwana biyu sai a ce ga ɗa ya fito, ga kula da uwa, ga kula da ɗa, sai ai su fito. Haka haka za ka yi ta yi. In ba ka da haƙurin riƙe alade, za ka yi haƙurin riƙe mutum. Ba ka sa aure ba tukunna. Kun gani ko? Saboda haka yaran nan ba san haƙurin, ba san komai ba. Yaro ya ƙara makaranta bai aikin komai ba sai ya wace ya wace, a ɗauko a mishi aure, a bashi babban gida, a bashi manyan motoci, a ɗauko me ya sani? Bai san komai ba. Shi yasa auren baya daɗewa. Allah ya ce to gairi musafihina, kuma kada ku sawo bayi don ku riƙa yin zina da su ba aure ba. Gairi musafihina, kada ainihin aizanina, kada ku so bayi don ku riƙa zina da su, ko ku je ku samu bayan waɗansu kuna zina da su. An hana zina ko da wane ne, Allah ya haramta. Allah tsare mu. Fa masatatin bihi, fa masatatin bihi, fa masatatin ay tamatta'atin bihi min hunna. Idan haka ta faru, mutum ya ji daɗin wata mata, misali an aura masa wata mata, bai san tana da miji ba a wani gari, ta zo ta ce ita bazawara ce. Aka ɗaura masa aure, sai mijin ya ji labarin ai ta yi aure a wani gari, sai ya zo ya kai su ƙara wajen alƙali, ya ce ai mata ta ce ranka ɗe, ni ban sake ta ba, in kuma na sake ta, ta nuna takardar saki. A musulunci asali ba maganar takardar saki, babu. Amma saboda irin wannan rikicin sai aka ce a riƙa wata takardar saki. Ni a shi ba ne ba.
Oho.
An gane ko? Sai a rubuta, sannan ya sa hannu, kuma shaidu su sa hannu, ba shi kadai ba zai sa hannu ba, da shaidu abokanansa guda biyu ko abokanan iyayenta guda biyu su saka hannu cewa eh mun yarda wani ya sake ta, kuma ta ƙara yadda ta, shikenan ta iya aurenta. To irin wannan sai abin da ya gudana tsakaninsu na aure, to a nan dole ya biya sadaki. Irin wannan matar nawa ya kamata a biya sadakinta? Kaza ne, sai a ɗauko a bata saboda abin da aka ɗanɗana na wato nata. To wannan barin malam ya bara ne. Mimman tazawwajtum bil wata'i, da waɗanda kuka aura kuma kuka kwanta da su, walau maratan, ko da su ɗaya ne kwanta da mace. Waqila, malamai suka ce al murad bil aya nikahul mut'a. Abin da ake nufi da wannan aya wato auren mutu'a, wato temporary marriage kenan. Shine mene? Wa huwa an yankaha imra'atan ila muddatin ma'lumatin bi shay'in ma'lum. Wato shine ka auri mace zuwa wani lokaci da wani kuɗi sananne tsakanin ku biyu. Kaga mace tana yawo, ka ce ke zo mai auren awa 2. Shine mutu'a. Zo mai auren awa 2. Ko yanzu watan azumi ya zo, sai ka samu wata wadda ka ce ke zo mai aure zuwa ƙarshen Ramadan, marabu, bayan sallah marabu. To ba da kaza ba da kaza, shi ne shikenan sai su shiga cikin daki sun zama mata da miji. Da haka ake farkon musulunci. Farkon musulunci da haka ake yi. Ina muke? Bi shay'in ma'lum, da wani abu wanda yake na dukiya sananne. Fa idan qadat tilkal mudda, idan aka gama wannan lokacin da aka yarda sai auren, banat minhu min ghairi talaqin, sai kawai ta kwashi kayanta ta fita abinta, ba magana ya ce na sake ki, ko kuma ya ce mata ma lokaci ya ƙure, a'a ta saka lokacin auren kwana 7 ne, ko auren awa 2 ne, ko auren kwana 1 ne. Kenan an halatta zina. Za mu gani yadda malamai suka magana da sahabbai suka magana, su da aka yi abin a gaban su, insha Allah ta'ala za mu gani. An gane ko? Sannan bishai ma'lum, wa tastabari rahmiha bi haidatin, sai daga nan sai ta haila wato ɗaya, shikenan ta zama kuma kayan sayarwa. Auta su wani gari ne wanda yake yana ƙasar Larabawa, yana ƙasar Laraba, a ƙasar Larabawa yake, an gane ko. Kuma da aka yaƙe su, mutanen Autas ɗin nan aka yaƙe su, sai suka fashe. An yaƙe su ne bayan an gama yaƙin Hunain aka yaƙe su.
Wani yaƙi da musulmi yaƙin ya kare musu. To daga baya aka je manzo Allah ya aika aka tafi aya aka yaƙe su. An ce sarayya ce, manzo Allah bai je wani yaƙin ba. Aka tafi, akwai shugabansu a wani lokaci ana kiran shi Duraid bin Sammato. An gane ko? Sai suka tafi suka je suka yi wata tunga a wani wuri ana kiran tungar Autas. Sai manzo Allah ya aika wato da sariya, wato sojoji, aka tafi a ƙarƙashin wani sahabi ana kiran shi Amir al-Ash'ari, dan uwa ne na wani sahabi da ake kira Musa al-Ash'ari. An gane ko? To aka je aka ci su da yaƙi. Bayan wannan kuma sai aka ƙara na yake bayan wannan yaƙin Autas, thumma hurrimat, aka haramta shi ba da zalika, wastaqarra al-amru ala at-tahrim. Daga nan ba a ƙara cewa kuma halas ba ne. To me ya faru? Abin da ya faru shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuma imra'atin nukihat bi ghairi idni waliha fa nikahuha batil. Daga cikin abin da ya nuna cewa wannan auren mutu'a haramun ne shine ana yin shi ba tare da sanin iyayen ba ma kwata-kwata. Ana yin shi ba sanin iyaye. An haɗu ne kan titi kawai aka yi aure na kwana 7 ko na kwana 3 ko na awa 3 aka yi aure. Yaushe aka je wajen iyalai aka nema aka bayar aka sanya sadaki aka sa ranar aure aka ɗaura aure, duk ba yi wannan ba. Shi sa manzo Allah ya ce to daga yau duk wata mata da aka ɗaura mata aure babu izinin iyayenta, fa nikahuha batil, wannan auren bai da ya ɓaci, ɓataccen aure ne. Fa in dakhala biha, idan ya kwanta da ita kuwa, to falaha mahad mithliha, dole ya biya sadaki irin sadaki cikakken sadaki na wadda aka aura wajen iyayenta. Bimastahalla min farjiha, saboda abin da ya halatta ma kansa na farjinta. Allah na cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Gashi kuma Allah ya ga mana cewa waɗannan matan da suke tsare wato farjinsu, wato suke tsare ainihin mutuncinsu, illa ala azwajihim, sai kawai tsakaninsu da matansu, wanda ba su zina, ba su fada ma waɗansu matan, a'a, kawai sun wato kwantata da ainihin kusantar matansu ne kawai, amma malakat aymanuhum, ko kuma abin da suka mallaka na kuyangu, fa innahum ghayru malumin. Duk wanda ba haka ba to Allah ya zarge shi. Duk wanda ya wani aure ba irin wannan auren ba, Allah ya zarge shi. Kuma aka ƙara cewa walaysat almut'atu nikahan wala milk yamin. Saboda haka auren mutu'a ba aure ba ne, kuma ba mallakar ba kuyanga bace. Lokacin da aka saukar da ayoyin aure da ayoyin saki da ayoyin idda da ayoyin gado tsakanin mata da miji, nusikhat, wannan ya tabbatar da cewa an soke auren mutu'a don babu gado, babu saki, babu idda tsakaninsu. Wanda ke mutu'a in ya mutu ba za ta gaje shi ba, shi ma ba ta gaje ta ba. Sannan babu saki tsakanin, kawai jira za a ke ranar gobe ne aure ya kare, shi kana aure ya kare, ko ya kama gaban shi. In a gidan da kake, get out. In ta zo gidanka ne, kwashe kayan ki fita. An gane ko? To wannan shine ya sanya wato yana cewa ayyukan sahabbai ya sun tabbatar da cewa an hana wannan auren. An rawaito daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, ya ce nasakha sawmu ramadana kullu sawmin. Da ana yin azumi na Ashura da Tasu'a akan azumi ne na wajibi na farilla. To daga radda aka halatta aka saukar da ayoyin azumi na Ramadan, to babu sauran wani azumi na farilla wanda za ka yi cikin shekara gaba ɗaya. Babu azumin farilla wanda za ka yi ma Allah da sunan ibada, babu shi. Duk wani azumi bayan Ramadan sunna ne, mustahabi ne. Sai dai azumin na wajibi wanda yake idan mutum ya yi rantsuwa ko mutum ya yi bakance ko mutum ya yi zihar, Tsakanin matarsa da maman shi, ya ce akwai kamanni, ko mutum ya kashe wani, wato zai azumi, wannan azumin na wajibi ne. Na wajibi ne. Amma ba na kowa da kowa ba ne. Azumin gari, wato azumin, me ake cewa ne? Azumin gari na kowa da kowa babu sai azumin Ramadan. Eh? Azumi gama gari. Wa nasakhatil zakat kullu sadaqatin. Sannan ayoyin zakka sun soke duk wata sadaka wadda babu sauran sadaka bayan ta farilla ta Ramadan, ta zakka, ba sauran wata sadaka kuma ta farilla, babu ta. Babu. Saboda haka duk wata sadaka da zaka yi kuma, ko dai sunna ce wajiba, ko sunna ce adiya, ko mustahabi, ko kuma son rai ne, kana neman lada ne kai. Amma wanda yake yin zakka da dukiyarsa, to ba marowaci ba ne a wajen Allah. Wa nasakha talaq wal idda wal mirath al mut'ah. Ayoyin saki da ayoyin idda da ayoyin takaba da ayoyin gado tsakanin mata da miji sun kore mutu'a, ba sauran mutu'a. Kamar yadda wa nasakhatil udhiyatu kullu dhabhin. Sannan ba a ce ma ka yanka wata dabba a gidanka da sunan ibada bayan layya. Kai ka yanka ma kanka babu. In ka yanka rago an haifar maka yaya, yaron ka yanka mawa. In ka je aikin haji ka yanka, sauƙi ka nema, kayan mutu'a, kayan a tamattu kai ko kirani. To wannan kafara ce kai. Ibn Mas'ud yake cewa al-mut'atu mansukhatun nasakhaha talaq wal iddatu wal mirath. To da duk waɗannan hadisai ingantattu, har da maganar Sayyidina Ali, wannan ya tabbatar da cewar babu maganan nikah, babu maganan nikah al-mut'a, babu shi. Kuma daga cikin abin da yake jan matasa da yawa da 'yan mata ma da yawa su shiga cikin Shi'a a wannan zamanin, wannan wato a auren mutu'a din. Auren mutu'a din. Domin bayan an ce maka halas ne, kuma akwai lada da yawa. Saboda haka kowace yarinya kawai sai ta abin ta ga dama. Kowane yaro sai abin da ya ga dama. Ba za ka san wannan haka ba ne sai ka bi su tattaki da ake daga Kano zuwa Zaria, ko daga Sokoto zuwa Zaria, ko daga Katsina zuwa Zaria. Duk inda suka kwana, ka je wajen ka ga abin da zai faru. Ka je ga aikin mutu'a ka gani. Za ka samu condom da form ba iyaka. Da sunan addini. Allah ya tsare mu. An gane ko? Walaysa laha ukhtun illa mas'alatul qibla. Wato wannan a halatta, a haramta, a halatta, a haramta, a halatta, a haramta, babu abin da wannan ya kama da shi sai al'amarin qibla. Da ana Makka, ana kallon Baitul, ana kallon Ka'aba. Aka koma Madina, ana kallon Baitul Maqdis. Daga baya aka canza daga Baitul Maqdis, aka koma ana kallon Ka'aba. Su ne kawai guda biyu wanda yake an je gaba an dawo, an je gaba an dawo saboda tarbiyyar mutane. Fa'atuhunna ujurahunna, ku ba kowace mata wato a sadakinta. Kada ku auri wata mata ba sadaki da shaidu da waliyai, kada ai wannan auren. Wannan Allah ce faridatun, wannan haƙƙi ne nasu. Wala junaha alaikum fi ma taraytum. Sannan babu laifi tsakaninku abin da kuka yadda. Iyaye sun sa maka sadaki ka biya naira 100,000, ba ka da naira 100,000, amma kana da sana'a. Ce gaskiya ban da 100,000, ki min ragi mana. To shi na rage maka, kawo 50,000. Wannan ya halatta, ya halatta tsakaninku. Ko kuma an je an sa sadakin to kawo 100,000, ce a haƙuri, amma na neman ragi, ai mana sauƙi. Shikenan iyayen su ce to shikenan ko kawo 70,000, muna neman sauƙi da ai haƙuri, ai ƙasar ga yadda take, a ta yi har dai a zo inda kowa zai iya biya. An gane ko? Inna Allaha kana aliman, Allah ya kasance masani ne akan duk abin da ya ce mana ma'aikata. Yana faɗan wannan magana Yana umarni mu bisa ga wani ilimi wanda yake ba mu kai shi ba. Sannan hakiman, kuma mai hukunci ne ko mai hikima ne bisa ga duk abin da Allah ya umarce ka aikatawa. Wato duk abin da Allah ya ce ka aikata, kar ka ce saboda mene, kana so ka san ainihin dalilin. A'a, ka kai wannan. An gane ko? Kai dai aikata kawai. Wannan biyayyar za ka ga amfanin ko a nan duniya ko a can lahira ko duka biyu. Allah ta taimake mu.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على